Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau na kawo muku karatun Ashafa, a karatun littafin Ashafa na Alƙadi Iyad, wanda Sheikh Ibrahim Mai Ashafa yake gabatarwa a zawiyan Sheikh Aliyu Harazimi. Ku saurari wannan karatu, za ku amfana, za ku fa'idantu, za ku ƙara samun shauƙi na ƙaunar ma'aiki. Da ni da ku mu saurari karatu.
بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم.
وحكى ابن خويز بن دادا وأبو الفرج عن مالك التزام ذلك وجوبا.
نعم. Ibn Khuwaiz min Dada ya hakaito daga Imamu Maliku cewa akwai lazimtar wannan koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam bisa ga wajibi, bin da shugaba sallallahu alaihi wasallama yayi. Ma'ana duk duniya abin da ake buƙata shi shugaba shine jagoran halitta gaba ɗaya. To kar ya bi hanya kai kuma ka ratse kai wata hanyar daban. Wajibi ne hanyar da ya bi ita za ka bi. Jiya za ka ji shehu yana cewa fa mazhabu ghairul hashimi lastu azhabu. Hanya in dai ba ta annabi bace ba mu bi ta ba. To haka yake. To shine a mazhaban mu a wannan mas'alar wajibi ne bin shugaba alayhi salatu wassalam.
وأبو الفرج عن مالك التزام ذلك وجوبا، وهو قول الأبهري وابن القصار وأكثر أصحابنا.
Wannan shine faɗin Abhari da Ibn al-Qassari da mafi yawa daga cikin sahabban Malikawa.
وقول أكثر أهل العراق.
Wannan shine faɗin mafi yawan malaman Iraki.
وابن شريج.
Shine faɗin Ibn Shuraij.
والإصطخري.
Da Malam Istakhariyu.
وابن خيران من الشافعية.
Kuma sannan shine faɗin Malam Ibn Khairana daga manyan malaman nan na Shafi'iyya.
وأكثر الشافعية على أن ذلك ندب.
Amma mafi yawa daga cikin malaman Shafi'iyya sun tafi akan cewa bin guraben annabi mandubi ne, su ba su ce wajibi ba ne.
وذهبت طائفة إلى الإباحة.
Wasu suka ce a mubahi ne bin guraben nasa.
وقيد بعضهم الاتباع فيما كان من الأمور الدينية.
Wasu sai suka ce ai inda za a bi shi sai a cikin al'amura na addini.
وعلم به مقصد القربة.
Aka san manufa ta bauta a ciki. To yasa duk zantukan da na faɗa kwanaki su ne za su ƙara tabbata yanzu. Shi ɗan adam fa da ya zo yake rayuwa a duniya, ai makaho ne, baya gani, bai san ina yake dosa ba. Shi shugaba shine wanda isan ina aka nufa. A bisa'i na ilimin da'irar annabi, har anbiya'un da suka zo wakilan manzan Allah ne. Inna ma masalu sifatika linnas kama masalan nujumul ma'u. Annabi Musa ya zo, annabi Ibrahim ya zo, annabawa duk sun zo, sun nuna kyawawan halaye da ɗabi'o'i. Busiri ya ce siffofinka suka zo suka nuna wa mutane. Ya ce kama masalan nujumul ma'u, kamar yadda in ka zo gaban ruwa da daddare sai ka ga taurari a cikin ruwan, amma kai ka san ba a ciki suke ba, hotonsu suka ɗauko su suna sama. Saboda haka da suka zo Kai kana nan zuwa hotonka suka kawo wa mutane. To saboda haka ta wannan bisaɗi shari'ati ne ake magana a kai ma. Idan kuma aka koma da'iratul azwaq wajen arbabul qulubi, to za su gaya maka bin manzon Allah dole ne, wajibi ne. To su wasu suna bin abubuwa ne haka daban-daban don marƙa ta shari'a. To.
ومن قال بالإباحة في أفعاله لم يقيد.
Wanda ya faɗi koyi da annabi a cikin aikinsa cewa mubahi ne, shi bai ba da ƙaidin cewa sai a fagen ibada ba. Wani abu ne na manzon Allah ba ibada ba ne. Ubangiji ne fa ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarjullaha wal yawmal akhir.
قال فلو جوزنا عليهم الصغائر لم يمكن الاقتداء بهم في أفعالهم.
Yace Ai inda zai yiwu a ce annabawa za su aikata ƙaramin zunubi, to ai kaga bai dace a ce a bi su a cikin ayyukansu ba, bai dace ma a ce a koyi da su ba. To mu nan Ubangiji ya gaya mana ya ce wa in tudi'uhu, Allahu akbar, idan kun bi shi za ku shirya. Ko ayar Qur'ani ta tsaya tana wani bayani a ta ɓangare kaza, ta ɓangare kaza da ta ɓangare kaza, wanda bai taɓa yin motsi ɗaya ba da izinin Allah ba. To saboda haka shi ba zai yiwu a ce annabawa za su yi ƙaramin zunubi ba, su masumai ne, ba sa yin zunubi. Shugabanmu bai taɓa yin laifi ba, bai taɓa zunubi ba. Kana so ka samu katanga ga barin zunubi ma ka bi shi. Allah ce da ka bi shi shirya za ka yi. Inda za ka bi annabi 100% ba ka samu zamewar kafa ba, ka samu kariya daga Allah. Ƙwarai.
إذ ليس كل فعل من أفعاله يتميز مقصده به من القربة أو الإباحة أو الحظر أو المعصية.
Domin idan an ce zai yiwu annabawa su yi ƙaramin zunubi, to ai kaga kenan ba zai yiwu ai koyi da su ba. Saboda me? Domin ba za a iya gane shi aikin da suka yi na ibada ne ko kuwa na ibaha ne, Allah ya ce su ya yarda musu su yi, ko Allah ya ce ka su yi, ko kuwa sabo ne ma abin da suka yi din tunda ba sani ba. To dan haka in ka ce annabawa za su yi ƙaramin zunubi, magana koyi da su ma ba zai yiwu ba. Saboda in kai koyin da su baka san da me kai koyin ba, aikin na sabo ne ko ba na sabo ba ne. Su annabawa, malam balle ka kallo wannan halara ta shugabanmu.
ولا يصح أن يؤمر المرء بامتثال أمر لعله معصية.
Kuma ai ba zai yiwu, ba zai inganta ba a umarci mutum da aiki, Allah ya ce ya umarci mutum ya ce ka kwaikwayuwa ne kan aikinsa, wanda aikin kuma ba a tantance cewa sa bin Allah ne ko ba bin Allah ba ne.
لا سيما على من يرى من الأصوليين تقديم الفعل على القول إذا تعارضا.
Musamman ma daga malaman usulul fiqh waɗanda suke ganin cewa idan ga aiki ga magana, to wanne za a gabatar? Idan shugaba ya ce a yi kaza, ko kuma manzon Allah ya yi kaza, ya aikata abun, da ita shi zai magana sai kuma ya faɗi abin da kuma ba aikin ba, ba irin siffar aikin ba, sai ya faɗi kishiyar aikin. To yanzu ya za a yi? To waɗansu suka ce idan shugaba ya faɗi magana ya yi aiki, da aikin da maganar sai suka saba da juna, wanne za a ɗauka? To waɗansu daga cikin malaman usulu suka ce aikin za a ɗauka, abin faɗin.
Wasu kuma suka ce a'a, magana za a ɗauka. A nan gurin sai da aka kawo magana fuskoki guda 60 kan ya za a yi idan ga ƙauli ga fi'ili na Annabi Muhammad. Wannan banda shugaba ba za a yi wa wannan magana ba. Wannan shi ne hadaratu zati, halara mafi tsarki wacce ita ake duba. Yanzu duk waɗannan, kamar yadda aka faɗa, salo ne na ilimin malanta da ake ta kawowa, a ce kaza, a ce kaza, da ra'ayoyi na malamai daban-daban daban. To.
ونزيد هذا حجة بأن نقول
Za mu
Alhamdulillah, wannan wani yanki ne daga cikin karatu na Ashafa wanda ke gudana. Insha Allah ku ci gaba da bibiyan mu a wannan tasha namu mai albarka, Zakanya TV. Za mu ci gaba da kawo muku karatuttuka irin wannan. Insha Allahu kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku like na bidiyon, sannan kuma ku share domin 'yan uwa su amfana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.